Wannan kaska ita ce Horanshi. Bayan hakan ga za mu yi magana a game da wani babban taro da za a yi na AES. Bayan haka za mu yi magana a game da dambarwa tsakanin kasashenmu na AES da wannan mahaukaci na ƙasarmu nan America, Donald Trump. Waɗannan su ne abubuwan insha Allahu da nake so in ɗan tsokaci a game da shi. Kuma ina fatan a yau a ce a ɗan taƙaita shirin, saboda in yi tsawo mutane suna ɗan samun matsala saboda ta data. To kuma harkar fashin baki, daga na buɗe kuma hallo waɗansu abubuwan za su shigo, sai ku ga kawai an wannan. Amma kawai abin da ne zan yi shar in ce shi nake so in tantamana, to kuma sai ka ga abin ya faɗaɗa. Yanzu ko wannan dambarwa tsakanin Nijar da Faranshi tana iya ɗaukar awa guda ko hiye ma da haka nan in hakkinta za a bata, saboda ta ƙunshi abubuwa da dama. To wannan dambarwa tsakanin Nijar da Faranshi, kun ga Faranshi jiya da shekaran jiya sun huto sun fara cewa, ko jiya dai za a ce a partir du 19 December suka fara wannan narrative kin sabuwa na cewa ai Niger ta sace mata uranium ƙinta. Akwai wani wanda ake cewa wani ina gani le parquet de Paris donc ouvre une enquête pour vol d'uranium au Niger. Wani babban kotu, babban kotun su na Faranshi shine parquet de Paris. Donc wannan parquet kin ya buɗe wai bincike a game da uranium kin Faranshi da Niger ta sace. Babban al'amari. Wai uranium kin Faranshi ne wanda yake Niger, wanda aka tono a Niger, ba a Faranshi ba aka tono shi, a Niger aka tono shi, amma na Faranshi ne. Saboda mi? Saboda Faranshi ta ɗauki Niger propriété ƙinta. Kuna ganewa? Wannan abin da ke a kwakwalwarsu ne, amma za su gane shayi ruwa ne. Kalkashin mulkin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani za su gane Niger ta yau ba ta jiya bace. Niger ta jiya, na ce muku, sai 'yan Niger wanda ba ta sami indépendance ƙinta ba. Indépendance da aka ce an bamu, na ce muku sai in indépendance formelle. Ah? Don kenan a yanzu ne muke neman indépendance ta ainihi. Don haka yanzu ne muka kama tafarki, muka kama hanya ta neman indépendance kin ta ainihi. To da farkon al'amari mi Horanshi ta ce? Début décembre, la France disait que le Niger met son uranium sur le marché mondial. Farkon wannan wata Horanshi ta ce Niger ta sa uranium ƙinta ita Niger a kasuwar duniya. Horanshi ba ta da matsala. Duka waɗannan les médias là duka haka suka yi ta faɗi. Suka ce ai Niger ta sa uranium ƙinta, za ta saida ma ƙasashe. Aka yi ta tuguma tuguma, Rasha za ta saida ma China, za ta saida ma waye, za ta saida ma. Hal yanzu dai Niger officiellement ba a huto ba aka ce ga wanda za a saida ma uranium kin ko ga wanda aka saida. Ni dai ban sani ba. Wanda suke cewa ma an huta da shi, an kai shi, an yi kaza, an yi kaza, ni dai ban sani ba, ba da wani source officiel wanda zan ce ga wanda aka saida ma a kaza, duk da wa'insu an ba da prix, an yi kaza, an yi kaza. Donc vraiment wannan al'amari ne wanda dai shugaban ƙasa ce daga yanzu za mu yi mu'amala da duk wanda doka bata hana ba, kuma za mu sai da uranium ƙinmu, za mu sa shi kasuwa. An ce an sa shi kasuwa, an ce an hudda shi, an sai da. Wa'in suna speculation kin su, wa'in su ce an sai da ma Rasha, wa'in su ce kaza. To ni dai a bisa kan wannan ban san ba aka sai da ma. Dan haka wannan shine ni magana ta. To abinda su 'yan Horanshi début décembre mi suke cewa? Début décembre, France ta ce le Niger met son uranium sur le marché mondial. Niger ta sa uranium ƙinta a kasuwar duniya. Amma à partir du 19 décembre, ils ont changé de narratif. Mi suka ce? Sai suka ce ai voilà, ai Niger ta sace uranium kin Horanshi. Niger ta sace uranium kin Horanshi. Shine le parquet na Paris ya buɗe enquête, babban kotu na Paris na Horanshi ya buɗe wai bincike a game da sata uranium na Horanshi da Niger ta yi. Saboda a kwakwalensu hali yanzu Niger mallakinsu ce. Kamar yadda akwai ƙasashe na Afirka da dama wanda Horanshi ta ce ba su da izinin su yi gina wanda ya huce 'yan metir. In suka huce 'yan metir, to sun shiga gonar Horanshi, kamar Central Africa. Central Africa, Horanshi ta ce in suka gina rami wanda ya huce mita 1, suka ce abin da ya kasan wannan sun shiga gonar Horanshi, c'est la propriété de la France. Kenan yawanci duka ƙasashen da Horanshi ta coloniser, propriété ƙinta ce. Haka ne abin da yake a cikin kwakwalwarsu ne.
Hal yanzu kamar to shine na ce muku can da aka ce an ba mu indépendance, ba mu da indépendance. Indépendance kinmu a yanzu Niger ita ce ba 3 août ba, le 26 juillet shi ya kamata a yau mu maida jour kinmu na indépendance a Niger. 26 na July wanda 'yan CNSP suka zo suka yi coup d'état, to a lokacin nan ne Niger ta sami indépendance. Da ta ce da aka ce daram, shikenan. Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya ce wannan accord kin naku guda 11, ƙudiri 11, shine wanda ake ce ma accord lyonnais. Wannan les 11 accords coloniaux là, a lokacin nan ne wanda déchiré ça, muka jefa cikin shara, cikin bola. Voilà. Kuma har yanzu horon shi akwai code noir da suke aiki da shi. Bakin mutum sun maida shi dabba su ma ta shi mutumci, kamar yadda shugaban kasa ya hudi a cikin wani interview kin shi da suka yi, ya ce mutanen nan da kuka gani suna gani kai dabba ma ta himu mutumci. Kuma haka ne. To amma 'yan kasan mu da yawa ba su gane wa'annan. To a lokacin me yasa horon shi da aka yi kudeta a Nijar ce za ta ka hari? Tun da ce za ta ka hari, nace muku saboda uranium ne, saboda aƙida da ta ga 'yan CNSP sun ɗauka wannan, ta san ba irin mutanen ta ba ne, saboda ba hanyar ba ta yi ba ta sayi 'yan CNSP, ba ta saye su ba. Babu hanyar da Horanshin ba ta so ta bi ba in son samu ne su zo su sasanta da Général d'armée Abdulrahman Tchiani, in ma kuɗi ne sun yi proposer. Ya ce shi ba abin da ya kashi ba, ya zo ya nema ma ƙasar shi incin kai na ainihi. Wannan bauta ta ƙare, don haka ku kwashe naku naku ku tahi, za ku ga abin da zai biyo baya. Suna tahiya duka su kwashe nasu nasu. Ya ce akwai wannan nasu da suka yi duka an ciccira. Eh, aka ciccira shi. Yanzu a cikin abubuwan da suka yi saura a cikin accord kin nan, accord coloniaux kin, shine langue française da muke parler, shine wannan CFA da muke utiliser, wanda su ma insha Allahu c'est question de temps, su ma za su tahi, lokaci ne. Harkar CFA insha Allahu ko mun abadin badade in a wannan zaman da suka za a yi na Bamako, da za a yi na kwana 2, wanda za a yi shi du 22 au 23, ina gani wannan rencontre kin da za a yi ta Bamako na AES, tana yiwuwa nan, tana yiwuwa shine Albinos Noir da Ibrahim Traore yake faɗi, tana yiwuwa shine wannan plaque da kuke gani a Niamey ana sa quelque chose de grand arrive da sauransu, tana yiwuwa shine wannan, c'est jamais shi dai wannan. Ko ina plaque nan kun gan shi a Niger, ba wanda ya sani, mu ba mu sani ba abin da yake faruwa, amma dai za mu gani insha Allahu, kuma alheri ne in Allah ya yarda, kuma alheri ne tunda aka ce ma quelque chose de grand arrive, ka sani ai babban alheri ne. To Allah sa mu ji alheri a cikin wannan babban taro da za a yi na AES, wanda za a yi shi a Bamako, babban wannan gashi da suna capital na Mali. To don haka wannan shine abin da horon shi yau kun ga inda take so ta shiga. Wannan abin da ta sake, abin da yasa ta sake gashi da suna, ta sake kalami na cewa yanzu uranium ƙinta ne Niger ta sace, don ta shirya 'yan ƙasar ta ne. Eh, don kenan don ta shirya opinion publique ne nata na horon shi, ta shirya mutanenta, ta ce musu to kun gani wa Niger kin wannan renin nata hali ya kai inda za ta riƙa sace mu uranium. To kenan dan 'yan ƙasa su yi amanna a kai ma Niger hari. Eh, kenan yanzu tunda Niger ta sace mu uranium, kenan on est en légitime défense, kenan muna iya mu je mu kai ma Niger hari dan mu je mu kwato uranium kinmu. Kenan su kuma nasaru da yake suna da haɗin kai, kenan tunda kenan c'est l'intérêt donc de la France qui est menacé, kenan ils vont aller donc vraiment réclamer leur droit, parce que cet uranium là c'est leur droit. Abin da ke a kansu ne su wa'annan nasarun, ku gane da wannan. To shi yasa ƴan uwanmu, musamman ƴan boko aƙida, muke janyo hankalinku da irin waɗannan tunanin da gare su, kamar har yanzu muna bisa kan harka ta wannan colonisation kin ne, har yanzu haka suke ganin mu mu baƙaƙe. To in ba mun tashi mun jajirce ba, to ba yanda za a yi horon shi ko da sauran ƙasashe waɗannan na mulkin mallaka su ga kimar mu, sai mu mun ga kimar kanmu. To kuma a yanzu ƙasar mu ta ɗauki tafarki ne na samun incin kai na ainihi. Shi yasa muka ce 26 juillet yanzu ita ce jour de l'indépendance na Niger.
Kuma le 18 décembre ko wata date wanda aka kore su wa'annan duka sojojin, za a maida proclamation de la souveraineté donc du Niger. Wannan shine proclamation de notre souveraineté. A lokacin da muka yi nationaliser kin duka waɗannan, muka yi nationaliser kin Somaïr, muka yi nationaliser kin Samira, muka yi nationaliser kin waye, waɗannan su ne. A yanzu ne muke kama hanyar ta cewa za mu samu darajar mu, mu samu ƙasa. Tunda na ce muku a can on était sur un terrain conquis, un terrain conquis, occupé, parce que menene? Horon shi tana gani ta ci mu da yaƙi, kuma tana gani wannan hilin nata ne. Kamar misalin Centrafrique da na baku, wanda sun ce a Centrafrique 'yan mètre 'yan Centrafrique suka gina sun shiga cikin propriété na horon shi. Don haka ba su da dokar wannan, ba su da incin wannan. Shine mu ma uranium mu ba mu da incin a yau. Mu su wane ne? Baƙaƙe mu wanda suna gani dabbobi ma sun himu, hal mu zo mu ce za mu ɗauki uranium kin su wai nasu. Taw kun gani, tun da suka fara yau kusan shekara en 1971 aka fara exploitation kin wannan, don ka gashi da suna suka uranium kin namu wajen 54 yanzu. Horon shi ba abin da ta bar mu a Niger in ba radioactivité ba. A duka sun bata mu ecosystem kinmu da sauransu. A an Arlit ba abin da suka bar ma an Arlit a sai abu na radiation, abu waɗanda da yawa mutane daga cikin waɗanda suka yi aiki a nan sun mutu daga cikin iyayenmu. A na gaya muku, mon propre oncle, petit frère kin tsohona ne, a ingénieur de mine ne, cancer ya kashe shi. A da yawa kuma sun rasa mazajensu a nan, waɗansu sun makabce, a waɗansu babu irin abin da malatin da mutane ba su samu ba. To na ce waɗannan waɗanda suke victim cin waɗannan duk ya kamata su zo su gangamu. Da jima'a na yi shi wannan tun da kusan aka yi kudeta ya kai, ina gani fashin baki da na yi a saman Orano ya kai fashin baki 30. Duk wanda suke so su bibiya bisa kan Hausar mu TV, ko su ta yi saman Kibla FM, ko su ta yi saman Difa Studio, ko su ta yi saman gashi da suna Al'umma TV Niger, duka za su gani Orano. Daga kunsa za ku gani na yi ta maganganu da dama a game da shi. Kuma akwai diyan da suka yi aiki cikin mine kin nan da yawa, da ingénieur de mine, akwai abakaina daga cikin su, akwai diyan da duka sun turo mini rapport, rapport, rapport na irin abubuwan da horon shi ta musu causé, tort kin da horon shi ta musu causé. Taw wannan uranium kin a saman shi ne aka yi ta kudeta a Niger. Duka wani kudeta da aka yi a bisa kan uranium ne a Niger, tun daga na Jori har na Tanja Mamadu, a bisa kan uranium ne. Har ma wanda aka zo dukansu wannan.